Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron malamai a kafofin yaɗa labarai, ko a radiyo ko a cikin talabijin ko a wayar hannu. To, abubuwa sun canza. Alhamdulillah, ina ba masu kallo shawara a yi ƙoƙari mutum ya koyi yadda zai gyara addininsa. Waɗannan malamai da suke ta fita a cikin kafofin yaɗa labarai, waɗansu daga cikinsu sun ƙoshi da karatu, sun yi ilimi, sun ƙoshi. Da yawa ma cikinsu wani ya san ɗan wuta, wani ya san ɗan aljanna. To mu mabiya almajirai, wannan karatu ba irin namu ba ne, ya fi ƙarfinmu. Mu yi ƙoƙari mu koma inda za mu karanta abin da ya shafi tsarki da sallah, mu koyi alwala yadda ya kamata, mu kare harshenmu da hannunmu da bakinmu da idonmu da kunnuwanmu, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu. Malamai mafi yawa Allah ya karɓi rayukansu, sai masu karatu, kamar yadda masu arziki da yawa sun tafi sai masu kuɗi, kamar yadda da yawa masu mulki sun tafi sai masu sarauta. Ta'adin malami idan ya bar Allah a cikin al'umma ya fi ta'adin da kuraye za su yi masu jin yunwa a garken awaki. Idan ka saki kuraye masu jin yunwa a garken awaki, Allah kaɗai ya san ta'adin da za su yi. To haka idan aka samu shaiɗanin malami ya bar Allah, ya nemi ya dugunzuma, ya rarraba kan bayin Allah, to haɗarin da zai haddasar a addinin musulunci ya fi sharrin abin da kuraye masu yunwa za su yi a cikin garken awaki, ta'adin da shaiɗanin malami zai yi. Wannan ne bango sai ya tsage ƙadangare ke samun gurin shiga, hatta kai yanzu wai kiristoci ma sun samu damar shigowa cikin mu, wai suna ba mu shawara ga yadda za mu yi, ga yadda za mu yi. A nan ina so in gaya masu abokan zama, annabi ya gaya mana ba abu ake yi a ɓoye ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Yahudawa sun kasu kashi 71, Nasara kashi 72. Annabi ya ce al'umma ta ce sun kasu kashi 73. 72 duk 'yan wuta ne, ɗaya ne tak a gidan aljanna, wanda nake kai ni da sahabbaina. To kar ku ga ana zagin sahabban annabi, a zagi sayyidina Abubakar, a zagi sayyidina Umar, a zagi sayyidina Usman, a zagi a sayyida Aisha da Hafsa da wasu sahabban annabi. Wannan rarrabuwar ce, ana sallar amma sallar ba ta tashi kuma ba a samun ladanta. Ana zuwa hajjin amma ba ladan hajjin, ana azumin amma ba ladan azumin. To wannan rarrabuwar da ake yi, kar wani kirista ya sa mana baki akan halin da muke ciki. Kuma in kashe-kashe ne da ake cewa wai Hausa suna kashe Fulani, Fulani suna kashe Hausawa, bayan kuma an ce mu 'yan uwan juna ne. Annabi ya gaya mana tuntuni, ya ce ina jin tsoron kashe-kashe a cikin ku. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, muna kashe kafirai kaza. Ya ce a'a, za ku kashe junanku da juna. Suka ce ya Rasulullahi, a junanmu za mu yi kisan kai? Annabi ya ce a junanku za ku dinga kashe junanku. Suka ce ya Rasulullahi, wa fina kitabullahi, littafin Allah Qur'ani yana tare da mu? Annabi ya ce ƙwarai. Ya ma'aikin Allah, muna da hankali? Annabi ya ce a'a. A lokacin za a zare hankalin daga masu hankali, Allah ya zartar da yadda yake so, sannan a dawo a yi da na sani. Shi yasa annabi ya ce idan musulmai guda biyu suka haɗu, kowa ya ɗaga makami, aka kashe ɗaya, da wanda ya kashe da wanda aka kashe duk 'yan wuta ne. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, wannan ya kashe ɗan uwansa, mun yadda ɗan wuta ne, to shi kuma wanda aka kashe shi kuma fa? Annabi ya ce shi ma da ya samu dama da ya kashe ɗan uwansa. To waɗannan ina ba da shawara ga 'yan uwana almajirai, mu ƙyale waɗancan malamai da suke faɗa, su sun ƙoshi da ilimin. Mu tsaya mu almajirai mu yi karatun ƙasa-ƙasa yadda za mu samu tsira duniya, mu samu tsira a lahira. Manzo sallallahu alaihi wasallama duk irin wannan kashe-kashe annabi ya gaya mana, ya ce har ɗa zai kashe ubansa, ɗa zai kashe ubansa. Idan aka kashe mutum Mutum ya miƙe da zai tashi ya ce kai bai kai aka kashe kai, ce wallahi ban sani ba. Shi kuma wanda ya kisan kan, ka tambaye shi me wannan ya ma kashe shi, sai ce shi ma bai sani ba. Wannan kashe-kashe da ake yi kan ma kiristoci ya sa mana baki, Annabi ya gaya mana duk waɗannan abubuwa. Ina mana fatan alheri daga birnin Makka. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya tsare mana lafiya da imani da addinin mu. Jihar mu ta Kano, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da ƙasa gaba ɗaya. Allah ka tabbatar mana da alkhairi, Allah ka raya mu rayuwa mai albarka. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Assalamu alaikum.